Tasbihin Sayyidatuna Fadima alaiha salam. Ina daɗa tuna mana wannan tasbihi da irin ƙarfin da aikin yake da shi wajen biyan buƙatu da duk abin da aka sa gaba. Mutane da dama sun yi wannan aiki suna ta farin ciki. Saboda haka ga tasbihin. Tasbihin Nana Fadima alaiha salam da aikin da ake yi da shi wajen biyan buƙata. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. A yadda aikin yake, ranar Juma'a zaka ɗaura niyan buƙatanka. Ranar Juma'a lokacin alfijir ana so kayi wanka a wannan lokacin, ka je masallaci kayi sallan asuba in namiji ne. Mace kuma in tayi wanka tana gida tayi sallan asuba. To in aka yi asuba, to sai ayi tasbihin Nana Fadima alaiha salam, wato subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. To sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin, alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin, alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin. Sai ka faɗa haka sau 100. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin, alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin, ƙafa 100. Bayan ka yi tasbihin Nana Fadima, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Sai kai wannan kuma alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin ƙafa 100. Bayan nan sai kuma kai salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai ka yi shi ƙafa 100. Amma ba a so kai magana da kowa. Kai ƙafa 100 ɗin nan, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka roƙi buƙatarka. Kar kai magana da kowa lokacin da kake yin aikin har sai ka gama. Kuma ana idar da asuba ake so ka shigar. Saboda haka irin masallatai da ake gaisa na ranan nan sai a yi maka afuwa. In an miƙo gaisuwan sai kai haka, ka ɗan nuna alamun kana aiki, kar kai magana. Saboda haka bayan ka gama, ka ɗaga hannu ka roƙi buƙatarka, ka shafa. Wannan sai dai an yi. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.